Alhamdulillah, dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Da Allah ta'ala ya batar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Allah ka tsare mu. Salatin Allah da ɗaukaka da martaba da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu ta cikin wannan shiri namu a cikin wannan tasha mai albarka, tashar Wisal, muna ba da tarihin gwarzon musulunci Sayyidina Abubakar Siddiq, inda kuka ji a cikin darussan da suka gabata. Yau shine darasinmu na 8 akan tarihin Sayyidina Abubakar. Kun ji darajoji da falala da musulunta da 'ya'ya da zuriya na Sayyidina Abubakar da kasancewarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muke bayani akan fassarar sunansa as-sahib, wanda Alkur'ani ya tabbatar masa, da kuma darajoji guda 7 da aka bashi ƙarƙashin wannan aya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin hijira, wanda mun zo bayanin hijira da darussan da ta kunsa da irin gudunmawa da Sayyidina Abubakar ya bayar a ciki, za ku ji abin mamaki na darajar da Allah ya wannan bawan Allah da kuma irin halaye da ɗabi'o'i. Sayyidina Abubakar ya siffatu da duk siffofin da Allah yake so. Mutanen da Allah ya lissafa cikin Alƙur'ani yana son su guda 8, inda Allah ya faɗi cewa yana son mutum 8 ko masu siffofi 8, to duk waɗannan siffofi guda 8 Sayyidina Abubakar yana da su. Allah ta'ala ya gaya mana, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. To kyautatawa dai dukan ta kashi 5 ɗinta. Kyautatuwa ta aƙida, Abubakar yana da kyakkyawar aƙida domin kai tsaye ya karɓo ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kyautatuwa ta ibada, Sayyidina Abubakar ya koyi ibadarsa ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kyautatuwa na halayya, halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su Sayyidina Abubakar ya kwafa su, ya koya da waɗanda Allah ya halicce shi a kai. Shi yasa Ibnu Diginna yake faɗar irin halin da Nana Khadija ta faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbatar da Sayyidina Abubakar irin su. Da haka mai gaskiya ne, mai amana ne, mai son jama'a ne, mai tausayi ne, mai hali na gari ne, mai kyakkyawan ɗabi'a ne. Duka wannan wato ya zama mai kyakkyawar wato halayya kenan. Sannan na huɗu, kyakkyawan zamantakewa da mu'amala da mutane. Mu taɓa samu a tarihi wani wanda yake kuka da Sayyidina Abubakar ba. Haka ko ta kissa da ta zo a lokacin sulhu Hudaybiya na wani mutum wanda ya zo ana maganar tattauna sulhu da shi, sai ya zama ya yi wasu maganganu waɗanda Sayyidina Abubakar har ya masa raddi a ciki, ya gaya masa wata kalma mai zafi. Sai ya ɗaga kai yake cewa, waye gaya min wannan maganar? Sai ce, kash, Abubakar ne, in banda akwai abin da ka yi min na kirki wanda na kasa saka maka, wato da na baka amsa. Wato kenan ko a zamanin jahiliya sun san kowa akwai wata ajiya ta abin kirki da Sayyidina Abubakar ya yi masa, wanda ko da Abubakar ya munana masa ko ya masa ba daidai ba, ba zai iya ɗaga kai ya rama ba. Shi yasa wata rana a hadisin Bukhari ya zo wata tattaunawa ta shiga tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sai ya zama a cikin tattaunawar Sayyidina Abubakar ya gaya ma Sayyidina Umar wata magana wanda ta yi masa ciwo ko ta masa zafi ko bai ji daɗinta ba. Saboda haka sai ya zama wato ya yi fushi. Sayyidina Abubakar har ya ta lallashinsa, kuma ya ga alama kamar bai lallasu ba. Don haka sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sauri, kuma dama an san shi mutum ne nahif, wato mutum ne wanda yake tsila, ba shi da kauri, wato ba shi da jiki haka. Saboda haka yana tafiya abin nan ɗinsa, gyautansa yana faɗuwa, yana kamo shi yana ɗaurawa.
Sai manzon Allah yake cewa sahabbai, wani yayi faɗa da Abubakar, yana iso ya ce ka zauna ba komai. Shi ma Sayyidina Umar bayan ya isa gida sai yake ganin ai ba daidai ba ne wani abu ya haɗa ka da mutum kamar Sayyidina Abubakar haka ya fushi har ma ka tafi wato baka yafe masa ba. Da haka sai ya taho. Da ya taho sai manzo Allah ya nuna damuwa da ɓacin rai akan wannan abu da ya faru, ba tare da binciken ma me ya faru ba. Sayyidina Abubakar da ya ga haka sai ya zo ya aje gwiwoyinsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ni ne na yi masa ba daidai ba. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jira Umar ya iso domin ya gaya masa saƙon da zai gaya mana. Yana zuwa ya ce masa ba za ku ƙyale min abokina ba, ba za ku yi kaza kaza. Ya ta faɗar abubuwa da darajoji da matsayin Sayyidina Abubakar har sai da ta kai wato Sayyidina Umar yana neman afuwa akan abin da ya faru tsakaninsa da Sayyidina Abubakar. To kaga wanda ya kai matsayi irin wannan, to kaga ba ƙaramin mutum ba ne wanda yake mai daraja ta wannan ɓangare na wato mu'amalarsa da zamantakewarsa da mutane. Sannan ko mu'amalarsa ta harkar shige da fice da mu'amalarsa ta ɗabi'ar zamantakewarsa na ɗan adam shi akan ƙashin kansa, ka kyautata wa kanka da iyalanka da haƙƙin Allah da haƙƙin mutane da haƙƙin na kusa da haƙƙin na nesa, duk Sayyidina Abubakar ya ci a wannan fage. Don haka ya cancanci duk inda Allah ya bi wani mai ihsani ka ɗauko Sayyidina Abubakar ka saka shi a ciki. Imam mun ɗauki fassarar ihsani ta asali, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sayyidina Abubakar ya cika waɗannan abubuwan duk da ake buƙata. Don haka ya shiga cikin gungu na farko ko tawaga ta farko ko ƙungiya ta farko ko waɗannan jama'a ta farko da Allah yake so su ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Sannan na biyu, Allah ya ce yana son wato tawabin, masu tuba, waɗanda in sun yi kuskure ko sun yi ba daidai ba sukan tuba su istighfari su koma ga Allah. Wanda ya bibiyi ɗabi'a da ta halaye da na Sayyidina Abubakar zai ga mutum ne mai tawadu'u, mai tuba, mai yawan kuka, mai yawan istighfari, kamar yadda Allah ce inna Allaha yuhibbu tawabin. Da haka Sayyidina Abubakar yana cikin tawabina, waɗanda suke tuba, suke aikata abin nan wato abin da ya kamata, suke nisantar abin da ya kamata a nisanta, suke aikata abin da ya aikata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai waye je jana'iza, waye kaza, duk wani abin kirki da aka faɗa sai Sayyidina Abubakar ya tashi ya ce shi yayi wannan abin a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yadda za a yi mutum ya haɗa wannan a rana guda face sai an buɗe masa ƙofa aljanna. Kaga kenan wato kullum aikin da zai kai mutum aljanna, aikin da zai ba mutum daraja, nisantar abin da zai kawo Allah ya fushi da mutum, sai na Abubakar ya yi fice akan wannan. Sannan na uku Allah ya ce wa yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Da haka waɗanda ake so na uku a cikin Alƙur'ani su ne almutatahhirin. To sai na Abubakar ya fito cikin almutatahhirina. Su waye almutatahhirin? Su ne waɗanda tatahharu min al-kufri wa shirki wal bid'a, sun kuɓuta daga komai, sun tsaftata, sun tsarkaka zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan. Wato akwai ɗahara hissiya, akwai ɗahara ma'anawiya. Ɗahara ma'anawiya ita ce wato mutum ya tsarkake zuciyarsa daga shirka da kafirci da munafunci da bid'a da duk wani ƙudiri mara kyau, ya wanke zuciyarsa, ya zama aƙidarsa ta zama safiya. Illa man atallaha bi qalbin salim. Qalbin salim, mutum ya zo da Allah da zuciya kubutacciya, ba shirka, ba kafirci, ba munafunci, ba hikidu, ba hassada, ba keta, ba gillu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To ya samu wannan tsafta da wannan tsarki na zuciya. To sannan ya tsarkake gabansa, shine tsarki na biyu, daga dukkan abin da aiwatar da shi zai jawo mutum nisa da Allah. Idansa ba na kallon haram ba ne, kunnensa ba na jin haram ba ne, bakinsa ba na faɗa haram ba ne, ba na cin haram ba ne. Wata rana wani bawa na Sayyidina Abubakar ya je ya yi aiki, ya yanta shi, yana bashi wani, yana kawo gallo, wato kamar yana kawo kuɗin da aka yanta shi da shi yakan kawo Sayyidina Abubakar. To shine ya je yema wasu mutane bokanci a zamanin jahiliya har suka saba da shi. To da suka haɗu da shi a musulunci sai suka tuno shi, ai wannan tsohon bokanmu ne. Da haka sai aka ɗan kawo alheri aka yi masa. Shi kuma sai ya yo cefane a cikin wannan kuɗin da aka bashi. Da ya yo cefane ya dafo abinci ya kawo wa Sayyidina Abubakar za su ci tare. Sayyidina Abubakar bayan ya yi loma ɗaya Sai mutumin yake gaya Sayyidina Abubakar, ka san ko inda na samo abincin nan? Yace to wasu mutane ne da na yi musu bokanci a zamanin jahiliya, to da muka haɗu da su yanzu sai suka tuno da ni, shine suka yi min alheri. Sai Sayyidina Abubakar ya ga wannan abincin bai kamata ya shiga cikin irin su Sayyidina Abubakar da masu koyi da su ba. Da haka Sayyidina Abubakar ya sa hannunsa a baki, yayyo amai, yayi haraswa, yayi kumallo na wannan abinci, ya amayar da shi, kuma ya ɗaga hannu yana godewa Allah da bai tunkare shi da loma haram a cikin jikinsa ba. Malam, ana magana sai na Abubakar sai kowa ya ja bakinsa ya shiru. Kaji loma ɗaya ce ta shiga bakinsa ta wacce ma shubaha ce, domin ba fa shi ya bokancin ba, shi ma wancan da ya bokancin fa ba a lokacin ya bokancin ba, a zamanin jahiliya yayi. Kawai yanzu an tuno ne da cewa da an yi kaza an saba, shine aka dan masa alheri, ba kuma roƙaye ba, bashi aka yi, kuma shi aka ba, ba Sayyidina Abubakar ba. Wanda daga bashin zuwa kawowa wajen Sayyidina Abubakar hukuncin ya canza. In za mu ga akan abin da aka bawa Barira sadakar tunkiya ko akuya ta kawo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi abinci, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abincin babu nama. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alam ara burmatan fiha laham, wai ban ga tukunya ba a kanta da nama yana zaɓaɓɓaka, kuma niyya za a kama abinci ba nama. Aka ce aina hutu siddiqa ala Barira, wancan da ka gani sadaka aka mama Barira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laha sadaqa wa lana hadiya, ita da aka bata ita aka ba sadaka, amma ita da ta kawo mana gida ta kawo mana ne a matsayin hadiya, wato kyauta ta kawo mana. Dama kuma Annabi baya cin sadaka, da haka sadakar akan Barira ta tsaya. Ita ko Barira ba sadaka ta ba Annabi ba, ita kyauta ta ba Annabi. Don haka hukuncin sadaka ya tsaya akan Barira, ita ko Barira tana iya canza hukuncin wannan ta mai da shi wani abu. Da haka kenan wannan haram ba direct ne zuwa ga Sayyidina Abubakar ba, shubha ce ma, amma saboda takawa da gudun haram, loma ɗaya yana jin tsoron ya je ma Allah da loma ta haram a cikinsa. Ta shiga ɗin ma maimakon a batta a istighfari a tuba, sai da ya ƙaƙaro ta ya fito da ita waje, yayyo aman abincin, yayyo kumallon abincin, yayi haraswa na abincin, domin kada wannan loma ta shiga jikinsa. Kullu jasadin nabata min as-suhut fannaru aula bih. Duk wani gangan jiki da ya wato yi ƙiba, ya wato ƙoshi, ya yi ɓulele da dukiyar haram, to wuta ce tafi cancanta da ta babbaka shi. Zina Bakar ya ga loma ɗaya ma bai kamata ta shiga cikinsa ta haram ba. To kaga wannan ai kyautatawa ya zo ƙarshe a cikin abin da ya shafi wato harka ta zamantakewa. Da haka kenan ta ɓangaren abin da ya shafi ihsani, ta ɓangaren abin da ya shafi tuba, ta ɓangaren abin da ya shafi mutatahirin, wato tahara ma'anawiya na tsarkake gabbai daga aikata laifuffuka da aikata ijirami, to sai na Abubakar ya kuɓuta daga wannan. Haka ya shiga cikin waɗanda Allah yake so sunfin nan guda uku, ya shiga cikin muhsinina, ya shiga cikin tawabina, ya shiga cikin mutatahirina. Sannan muka zo kuma tsahara hissiya, tsahara ta fili, ita ce wacce malamai fuqaha suke cewa akwai ɗaharatu hadathin, akwai ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. Haka za mu ga ɗaharatu hadathin a guri ɗaya take aiki, tana a gangar jiki ake aiwatar da ita. Ita kuma ana aiwatar da ita ne ta hanyar wanka idan janaba ko jinin al'ada ko jinin biki ya ɗauke, a je a wanka, ko a yi alwala, ko kuma a yi badalinsu shine taimama. Sannan akwai ɗaharatu khabathin, wanda ta shafi wato gangar jikin mutum da tufafinsa da kuma gurinsa, wato gurin da kake zama tsaftatacce tsarkakakke, wanda wannan shine tsaftar guri, tsaftar muhalli. Tsaftace ba a son musulmi ya zauna cikin dauɗa ko cikin ƙazanta ko cikin datti ko cikin annakiya, ko mutum ya zauna ya yi busu-busu da shi ko ya yi butu-butu da shi. Musulunci yana son ya ga kayi kwalliya, kayi tsafta. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Datti da ƙazanta ba alama ce ta san Allah ba, ba alama ce ta kusa da Allah ba. Hassin thiyabaka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu, wa da'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasirru wa taktumu. Fajadidu thawbika la yadurruka ba'da ma takhsha ilaha wa tattaqi ma yahrumu. Wa rasasu thawbika la yaziduka izzatan inda ilahi Wa anta abdun mujrimu. So da haka tufafinka ba za a maka hukunci da su wai rigarka ita ce take maka hukunci ba, sam. Ana hukunci ne da aƙidarka da ibadarka da mu'amalarka da kuma halayenka. Su suke baka daraja kuma su suke sauke ka. Inna Allah la yanzur ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Aikinka mai kyau, aƙidarka mai kyau, mu'amalarka mai kyau, halayenka masu kyau, su za su baka daraja ko da fuskarka ba ta da kyau. Da haka musulunci bai yarda mutum ya zauna ya butu-butu wai shi na Allah ba. Alamar butu-butu ko alamar datti ko dauɗa ko ƙazanta ba alama ce ta kana son Allah ko yana son ka ba. Cikin waɗanda Allah yake so bai ce mai dauɗa ba. Inda Allah ya ce yana son mai dauɗa ko mai datti ko mai ƙazanta ko mai annakiya ko ɗan busu-busu, ba inda ya zo ana son wannan. Saboda haka ana son mutum ya zamo ya yi kwalliya, ya tsafta ba tare da girman kai ko jiji da kai ko takama ko nuna isa ko fankama ba. Ka yi kwalliya, ka zama cikin tsafta. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Asalin wannan hadisi ana magana ne akan mai girman kai. Da haka wani sahabi shi kuma gashi mai ƙayi, gashi mai kwalliya, gashi mai tsafta, sai yake ganin kamar wanda ya ci karo da kai kwalliya. An ce kana cikin waɗanda suke kwalliya kamar kana girman kai kenan. Kullum ka goge takalminka, ka wanke shi, ka wanke rigarka, ka taje gemunka, ka shafa masa turare, ka shafa masa mai, mai yana ƙamshi, yana ƙyalli, ka yi fes da kai. Wani sai ya ɗauka cewa wannan ko yana tsoron Allah. Don masu tsoron Allah ya kamata ya a gansu butu-butu, a gansu buɗuɗu, sun yi butu-butu, kansu ya yi ciroki. Wasu na ga wannan shine alamar tsoron Allah. To gaskiya ba shine alamar tsoron Allah ba. Bil hasani ma alama ce ta rashin tsoron Allah. Domin tsoron Allah so shi zai gyara ka ne ka zama mai tsafta, sai ka samu ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabathin. Zuciyarka ta tsaftata, halayenka, wa thiyabaka fatahhir, tsarkake tufafinka, ka tsarkake jikinka, ka tsarkake gurinka. Da haka waɗannan tsaftoci gaba ɗaya da aka faɗa kashi biyar: tadhirul qalb, tadhirul a'dha, tadhirul makan, tadhirul thiyab, tadhirul abin nan a'dha wa jasad, duk wato badan da makan da kuma wato thiyab. Duka waɗannan tsarki da aka lissafa, Sayyidina Abubakar yana yin su kuma saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya shiga cikin waɗannan da Allah ta'ala yake so. Sannan Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu takawa. Sayyidina Abubakar mutum ne mai takawa, hal ma an sa masa suna atika, mafi takawa ma. Wasa yujannabu hal atika allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Da haka sai Abubakar ya shiga ƙarƙashin wannan wato aya, kuma shine ma ta sauka a kansa. Mafi yawan malaman tafsiri wasu ma suna ga bil ijma na malaman tafsiri cewa wannan aya tana magana da Sayyidina Abubakar. Da haka taqiyun ne. Duk siffofin masu taƙawa da halayen masu taƙawa, wanda asalin taƙawa ba khuzu min alwiqaya, mutum ya tsare kansa, ya kiyaye kansa, ya nisanta, ya yi kusa da abin da Allah ta'ala ke so, ko kamar yadda wato Abdullahi dan Mas'ud ya fassara wannan cewa wato a ji abin nan a gode ma Allah. Wasu suna cewa waɗannan abubuwan guda biyar idan Allah ya baka su to ya gama maka arziki. Idan an baka ka yi godiya, ka ce na gode, kuma ka faɗa da baki, ka aikata da gaɓɓai, kuma ka ƙudire girman wanda ya maka alheri nan a zuciya, sannan gaɓɓanka su aiwatar da godiyan, sannan bakinka ya faɗa ka gode. To wannan aka azuta ka da wannan an maka babban arziki, shine kana yi wa Allah godiya. Sannan na biyu, idan an jarabce ka, ka yi haƙuri. Idan Allah ya baka ka gode, in ya hana ka kuma ka yi haƙuri. Haƙurin nan ta fuskokinsa guda uku: asabaru alal ma'amuri, duk abin da aka sa ka, ka daure ka tashi ka yi a lokacin da aka sa ka. Wasabaru anil mahzur, sannan ka yi haƙuri ga barin duk abin da aka ja kunnanka aka hana. Wasabaru alal maqadur, al maqadur abin da Allah ya kaddara maka, al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi, duk abin da Allah ya kaddara maka ka yadda, ka aminta, ka gamsu, ka karɓa. Rukunan imanin nan da kaddara guda huɗu ne. Al-ilmu na farko, ka san Allah ya san komai, wal kitabatu wal khalqu wal mashi'a.
Cewa komai kaga yana faruwa a duniyan nan gaba ɗaya, to ya biyo waɗancan marhalolin guda huɗu. Na farko, Allah ya san abin. Na biyu, ya rubuta abin. Sannan ya ga damar abin. Sannan kuma shi ya halicci abin. Komai halittar Allah ne, komai yana faruwa ne da ganin damar Allah, kuma Allah ya san abin kuma ya rubuta shi. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Wannan su ne arkanul imani bil qadar. To mutum ya yarda da wannan cewa duk wani abu da ya same shi ya mayar da al'amarinsa ga Allah, ya yadda, ya gamsu, ya karɓa, ya jure, ya yi haƙuri, ya bi, ya yi kyakkyawan fassara da kyakkyawan zato. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu. So da haka Allah ta'ala kana ambatansa. Sannan abu na uku, ambaci Allah kada a manta da shi. A dinga yawan ambatan Allah, a yawaita zikiri, a yawaita tasbihi da tahmidi da takabiri da tahalili da hauƙala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. A yawaita istighfari, astaghfirullah alazim, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai. A yawaita istighfari, sayyidul istighfar. A yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yawaita hailala, a yawaita wato faɗan kalmomi masu daɗi. Alkalimatu tayyiba sadaqa, kalma mai daɗi. Akwai asluha, asalin kalma ce mai daɗi kamar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai kuma daɗaɗa kalmar, ita kalma mai daɗi da kuma wacce za kai za ka daɗaɗa ta, kalmar ka ce amma sai ka sarrafa ta, ka ƙera ta yadda za ta fito a bakinka mai daɗi. Da haka kenan an ce kalma mai daɗi ɗayan biyu ne. Akwai asalin kalma mai daɗi shine kai zikiri yadda ya zo a shari'a. Akwai kuma kai maganganunka naka na ƙashin kanka ka daɗaɗa su. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to in ya buɗe baki ya auna abin da zai faɗa tukunna ya tabbata alkhairi ne. Alkhairin nan duniyawi ne ko ukhrawi ne. Kafin ka faɗi kalma in kana mata hukunci, an ce duk kalmar da baka faɗe ta ba taka ce, amma in ka faɗe ta sai kuma yadda ta yi da kai. Saboda haka kana mallakar kalma kafin ka faɗe ta, amma in ka faɗe ta ita take mallakar ka, ita kuma za ta yi maka hukunci yanzu. Kamar yadda Bahaushe yake cewa baki shi ke yanka wuya. Ma'ana yadda ka saki bakinka kai ka toɓara, kai taɓargaza, kai abubuwa, gwargwado yadda abubuwa za su biyo baya waɗanda ko ba za su wa mutum daɗi ba. Da haka kenan Sayyidina Abubakar ya shiga cikin waɗannan mutane waɗanda Allah ta'ala ya ce wato inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu taqwa, wanda su ne sunfi na huɗu cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana so a cikin Alkur'ani, yana ƙaunarsu. Sannan wallahu yuhibbus sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allah yana son mutane masu haƙuri, masu juriya. Haƙuri daraja ce babba daga cikin darajoji da Allah yake ba mutum. Shi yasa manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lah wa in asabathu darra'u sabar fakana khairan lah. Sadaka mamaki, ajaban ay ajibtu ajaban, masdar mu'akkal li fi'lin mahzuf, wato ajibtu ajaban, ina mamaki, wato mamakin tabbataccen mamaki ne, karfafaffen mamaki wanda kuma ya fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ba kowa ne yake hawa wannan sikelin ya tafi daidai ba. Cewa in ka samu ka yi godiya, in ka rasa ka yi haƙuri, ba kowa yake samun wannan ba. Wani za ka ga in ya samu ya iya godiya, amma in ya rasa akwai rigima. Wani kuma za ka ga in ya rasa an fi zaman lafiya, amma in ya samu sai ya yi taɓargaza. Saboda haka mutane da yawa a nan ɓangaren suke faɗuwa. Wani faɗuwarsa in ba shi da kuɗi, in ba da kuɗi akwai bayan Allah da yawa da sai suna da kuɗi suke zama mutanen kirki. In babu kuɗi daga an cika masallatai ana ta addu'a, ya Allahu asma'ullahi husna, ai ta kiran Allah da sunaye asma'ullahi a'azam, ana ta roƙon addu'o'i, ai ta yi, ai ta yi. Da Allah ya buɗe ya hore kuma sai ka nemi mutum ka rasa.
Wani kuma sai abin duniya ya yi zafi, an mako shi tukuna ya faɗo ƙasa, ya rasa yadda zai motsa, sai kaga ya zama na Allah, tunda bai da ko sisi sai ya zama na Allah. Wani kuma in ba shi da kuɗin ya dinga surutu, ya dinga hayaniya, ya dinga taɓargaza, ya dinga taɓargaza, ya dinga shirme, ya dinga shiririta da sauransu. Sai lokacin da kuma Allah ya hore masa kuma ya ga ya zama na kirki. Saboda haka haka bayan Allah suke, kowa akwai irin yadda Allah yake ɗora shi. Saboda haka waɗannan sabiri na wanda su ne na biyar cikin waɗanda Allah ya ce yana so, to Sayyidina Abubakar yana da rabo, yana da kaso. In ka basirarsa za ka ga cewa duk inda ake neman cikakken mutum mai haƙurin gaske, domin yaƙi yana daga cikin inda ake gane haƙurin mutum. To yaƙuƙuwan nan da manzan Allah ya duka, wanda za mu zo kansu mu ji guda 26 ko da bakwai, da hare-hare da farmaki da aka kai guda 70, duk Sayyidina Abubakar da shi aka yi waɗannan yaƙuƙuwan. Da duk inda ƙafa annabi ta shiga, to ƙafa sayyidina Abubakar ta shiga. Haka yasa muka ce muku tarihinsu yana tafiya ne tare. To da haka ya yi haƙuri, ya yi juriya, ya yi kaza da sauransu. Sannan Allah ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, Allah yana son mutane masu adalci. To za mu ji a girinmu na gaba inda Sayyidina Abubakar ya shigo cikin mutane masu adalci. Sannan ce wallahu yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro ga Allah, yana son masu dogaro ga Allah. Saboda haka sai na Abubakar za mu ji inda ya shigo cikin waɗannan mutane masu dogaro ga Allah, waɗanda Allah ya yabe su, kuma menene dogaro ga Allah, waɗanne halaye suke bayyana ga mutum wanda za a yi masa shaida cewa sidiqul i'timadi ala Allah da jabil manafi wa daf'il madar ma'a siqa billahi ta'ala. To akwai sidiku, akwai itimadu, akwai thiqa, akwai thiqa, akwai itimad tare da sayyidina Abubakar, ko babu thiqa babu itimad. Yayi aiwatar da wannan tawakkuli a cikin rayuwarsa, wanda za mu ga kenan duka waɗannan da Allah ya ce yana so guda takwas, wanda na ƙarshen su inna Allah yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kaga kenan da muhsinina da tawabina da mutatahhirina da sabirina da waɗanda Allah ya ambata ɗin nan mutawakkilina da kuma waɗanda ya ambata ɗin nan cewa muqsitina da yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan, su bakwan nan gaba ɗaya sayyidina Abubakar yana da rabo, yana da kaso mai yawa a ciki, kuma da wannan ne ya samu daraja da girma da matsayin da dole ne a yabe shi, a girmama shi, kuma waɗanda suke sukansa ko suke ɓata shi su tabbatar taɓaɓɓu ne, asararru ne, kuma zuciyarsu ce lalatacciya, shi yasa suke ganin abu mai kyau a matsayin lalatacce. Allah ya shiryar da mu da su baki ɗaya. Nan za mu tsaya, sai a cikin shirinmu na gaba za a je mu dai a cikin darajoji da falala da matsayi da martaba na sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.